Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke magana. Insha Allah yau zan yi bayani akan wani abu da muke kira wato Google Authenticator. Google Authenticator, ga duk waɗanda suka shahara akan harka ta wato ta online, za ku ga ya zama na cewa platform ɗin da kake amfani da su za su baka cewa dole ka yi amfani da Google Authenticator for extra security. A wajajen da ake amfani da Google Authenticator akwai Binance. Binance na ɗaya daga cikin waɗanda suke amfani da Google wato Authenticator. Akwai su me muke kira da wato after Binance muna da mene? Muna da Hotbit, waɗanda su ma Hotbit suna cewa dole mutane su yi amfani da Google Authenticator. Sannan akwai wajaje da dama, na san da yawanci kukan yi amfani da waɗannan. Akwai Google ma, Google Gmail, kuma mu ce Gmail na Google. Idan ka zo cikin Gmail ma za kana amfani da Google Authenticator. Bayan wannan, bari na ga wanne ne kuke yawan amfani da shi wanda yana buƙatan. Sai da kuma crypto exchanges. Crypto exchanges, many exchanges suna amfani da Google Authenticator. Sannan kuma akwai, me zan ce muku, waɗannan wani platform ne, forex exchanges. Akwai na forex, ina fata an fahimta. Akwai forex exchanges. Some forex exchanges ma za su ce muku ku amfani da Google Authenticator. So Google Authenticator yana da matuƙar amfani, domin kuwa akwai wasu security code da suke ba wa jama'a, users nasu, da bayan ka zo ka da zaran ka yi enable din shi a wato cikin wannan 2FA ɗinka, kana za su baka su wasu secret code za su baka, sai su ce ka je kai adding din shi a cikin wannan ɗinka 2FA. Ga waɗanda suke bibiya na wato group nawa na WhatsApp, na yi bayani akan cewa lallai su yi amfani da Google Authenticator domin yana da amfani. Akwai waɗanda suka biyo ta private suka kasa fahimta me nake magana ne, wato wannan Google Authenticator ɗin nan, inda na ce musu su yi amfani da wani Google Authenticator da ake kira Authy, wanda yana cikin Google Play Store. Za ku gan shi wani red color, za ku yi downloading na shi. Bayan kun yi downloading ɗin shi, za ku sa phone number ɗinku, za ku sa email ɗinku, ku register. Sannan akwai wani backup code da za su baku, wanda secret code ne after wanda za ka yi kai login. Akwai login wannan da kamar a ce wayanka ne a yi. Kun ga ai idan kana da wayanka akwai irin yadda ake, akwai password, akwai kuma code. Akwai password, akwai kuma code wanda za ku gan irin 4 digit ko kuma a ce wannan. Sannan kuma akwai backup code. Shi wannan backup code da ke cikin authenticator shi ne zai baka dama duk wani abu da ka ɗauko shi daga cikin Binance, ka ɗauko shi daga cikin Gmail naka, ka ɗauko shi daga cikin wani crypto exchanges ɗinka, ka zo ka sa su a cikin wannan Google, ko da wayar ka ta ɓace, za ka yi zuwa kai downloading wani Google Authy. Za ka yi zuwa ka je kai downloading wannan Authy ɗin a wata wayar, sai ka zo ka sa wannan backup code ɗin nan naka. To za ka ga duk abubuwan nan naka ba kai missing ɗinsa ba. Unlike da kuke amfani da Gmail, wato Google Authenticator. Na san wasu da shi suke amfani, wato Gmail Google Authenticator. Shi Gmail Google Authenticator yawanci jama'a suna rasa kayan su, wato wannan nake muku magana, Gmail Google Authenticator, sorry, Google Authenticator. Idan kuna amfani da Google Authenticator ɗin nan, yawanci jama'a suna rasa kayansu. Akwai wanda zai je ce yana amfani da wani kaza, wani kaza. Shi wannan abin da ake buƙata shine wato shi wannan backup card password nan naka, kada ka saki ka manta shi. Kada ka mene? Kada ka saki ka manta wannan backup card password nan naka da yake tattare da wannan. Ina fata an fahimta. Kada ka saki ka manta shi. Idan har ka manta shi, to shine zaka iya kai rasa duk komai naka. But muddin kana tare da wannan backup code password ɗin nan naka, baka da matsala. Ko ina ka je, you can access it without any problem. Za ka yi accessing ɗin code ɗinka, za ka yi accessing komai naka. Ina fata an fahimta. So ina gaya wa jama'a, lalle ku rinka riƙe mene, ku rinka riƙe wannan, ku yi amfani da wannan authenticator ɗin nan.
Yana da matukar daɗi. I have been using this Authy for more than 3 years now. 3 years ina amfani da shi, wanda kuma ban taɓa samun matsala da wannan ba. Lokacin da Huobi suka tafi aka yi hacking ɗinsu nan suka tafi wannan, mutane da dama sun yi kasa sanin dama yadda za su dawo da Google Authenticator ɗinsu. Google Authenticator na da matukar amfani. Idan baka samu dama ka dawo da shi ba, ko kuma baka samu dama ka zo ka shirya shi yadda ya kamata ba, wallahi duk da ka rasa wayarka, ka zo ka iya zama da cewa ka rasa Google Authenticator, sai ka je ka yi searching da support, sai su dinka cewa ka kawo musu information ɗinka, in account ɗinka is not verified, kuma ka je ka enable ɗin Google Authenticator, bayan da su yadda da kai. Yadda ake ana cire Google Authenticator shine sai ka ba su wani details dangane da account ɗinka. Maybe a ce ka yi registration da voters card ne, sai ka sa musu wannan voters card ɗin. Dole ne sai ka sa musu wannan voters card ɗin na farko. Sannan kuma ya ka zo ka ɗauki hoton kanka da kanka ka tura musu. Wasu jama'a suna nan ba su ma iya chatting yadda za su yi da support ba. To meaning idan ka zo ka rasa waɗannan abubuwan, shikenan ka riga ka rasa cryptos ɗinka, coins ɗinka suke cikin wannan platform. Shikenan ka rasa waɗannan abubuwan nan? No, ba za ka rasa waɗannan abubuwan. Ga abubuwan setup nasu: akwai setup, akwai secure, akwai backup. Kun ga wannan backup din, kun ga akwai multi device, shine wanda nake muku magana. Idan ya zama da cewa wayar ka ta ɓace, kawai za ka zo ka shiga wannan ne, so ka zo ka yi multi device ɗin ka ƙara buɗe ɗaya. Kana buɗe shi kenan, insha Allah za ka komai naka is backed. So akwai backup ɗin nan wanda na muku magana, wato shine wannan bayan prevent account lock when you lose your phone. Kun gani, kun gani, kun gani da yake aiki. Kun gan shi, authentication backups. Kun gane, a iPhone yawanci ya fi amfani a haka. Yawanci shine za ku gan shi a haka, za ku ga yana sa wannan abubuwan. In ka zo kai enable ɗin shi, to kun gani akwai na wato Gmail. Kun ga janet@gmail.com. Kun ga yana nuna yayi backup a drive ɗin su can cloud nasu. Akwai GitHub, akwai Microsoft, akwai Dropbox, akwai Snapchat, akwai abubuwa da dama waɗanda suna da irin wannan wato authenticator. Akwai yana har da cikin akwai abin da muke kira wannan Instagram, shi ma yana da wannan abin. Developers, kun ga su, contact support, API documentation, akwai power by Twilio, gashi nan duk dai gasu nan. Kun gani, in kana so ma wannan za ka kai contact support nasu, za su baka wani ɗan abu yana FAQ nasu, ka zo ka yi wasu abubuwan, ka yi duk wasu abubuwan da kake so. Sannan kuma in ya zama na cewa ka yi wiping wayanka, wannan abubuwan ka yi backup ba ga wannan ɗinka ba, ka manta wannan ɗan, ko kuma mu ce kafin ka wipe ka ɗan manta da secure password ɗinka, sai kawai ka buɗe wata device ɗin ka ƙara ta. In kuma multi device ka je ka kulle, ya zama da cewa kuma ka yi losing ɗin wayanka kuma yana ganin wancan device ɗin, akwai abin da muke kira reset, wanda za ka zo ka yi shi. Idan ka yi reset ɗin, za su mai da wayarka multi device, za su goge na wancan ɗaya waya, su zo su sama wannan waya ita ma ta ci gaba da wato aiki, kuma ka ga account ɗinka is back, za ka yi duk abubuwan da ya dace. So hakika Authy yana da matuƙar amfani ga waɗanda suke so su shiga wato harka ta crypto. Idan suka yi amfani da wannan Authy ɗin, shine the best. Ba wani Authy wanda ya fi wannan, wanda na tabbata shi karan kanshi mai Binance CZ ya yi bayani akan Authy, inda ya ce lalle mutane su rinka amfani, kuma ya ba da shawarwari kan yadda mutane su rinka securing din wato account nasu step by step, a yadda za su rinka bi suna wannan, wanda insha Allah a gaban zo yi muku wato magana akan wannan. Kun gani a nan wajajen suka ce, "Use your backup feature in case you lose your phone. We encrypt your data and only encrypt on the device using a password only you know and must not forget, must not forget." Kun gani, "Use your backup feature in case you lose your phone." Kun gani, in must not forget. Kada ku saki ku manta wannan password din. Shi yasa na faɗa muku tun a farkon farko, nake gaya muku cewa lalle a lokacin da za ku yi amfani da wannan Authy din, idan kuka sa wani backup password ɗinku, you must not forget it. Don't forget it, saboda it's encrypted. Abin da aka encrypted din shine su karan kansu wannan masu kamfanin na Authy ba sa iya su reading din wato wannan backup password din. Ba sa iya su reading din su ce muku wai gashi wanda za a iya reset ne. Su ma in suka samu access da wannan, ai za su iya muku barna kenan karan kansu. To an riga an yi mene? An riga an yi locked din shi.
An riga ya zama locked. Su karan kansu ba su da damar su rinka ganin wannan abu. Kai da kake da shi, kai kake da dama. Abin da suke iya su ma shine su ma resetting password. We never received the password and therefore we can't recover it if forgotten. Kun gani, set password shi ma, kun gani abin da suke magana akai. Suka ce tunda ba su suka masu din password, they can never recover it for you. Ba za su iya sama mene su recover. Remember your password for security. We never receive the password and therefore we can't recover it if forgotten. Shine wato wannan din backup din nan. Encrypt your 2FA and data store in secure your cloud. Abinda nake tunanin suke iya recovery shine wanda na ma yi ni yayi, shine multi device din nan. Idan ka je kai forget din shi, za su zo su ma wannan recover din shi. But this one, this very one, wato backup din nan, wallahi ba sa iya su recover din shi. If you forgot it, your master, dole ba ku samu daman ku wannan ba, ba za ku yi ku remember din shi ba. So I want you to keep it secret. Ya zama da kun je kun yi ajiye shi a inda yake mai kyau, kun memorizing din shi, kun gane shi, kun sa komai da komai yadda ya dace. Da wannan nake cewa sai an jima, bisalam.